Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka ji tsoron Allah Buhari. Ba haka mun kai da kai ba, ka sani. Ba haka mun kai da kai ba. In kowa bai da bakin yi maka magana, ka sani Bello Yabo yana da bakin yi ma magana. Gaba ɗaya bai taɓa haɗuwa wurin wa Buhari magana ba. Kuma wallahi ba zai faɗi ba. Don Allah ɗaya sai iya wahalar da ni akan Muhammadu Buhari. Don haka duk duniya wallahi ba wanda ya isa ya hana mini in wa Muhammadu Buhari magana in yi ba daidai ba. Duk duniya babu shi. Duk waɗanda an nan zagaye da shi yanzu 'yan shammiya ne. Lokacin da mun kai tallate, mun kai wahala da shi, baya da ko ɗari. Shi kuka, mu kuka, sannan duk suna can, mafi yawansu ma suna can da su ake faɗa da shi. Amma tun da an kai ga mulki, to yanzu na iya fadanci su an nan yanzu an muƙarrabuna. To mun ban musu, amma dai mu muna tuni saboda Allah, ɗan abin da ya rage muku saura leke, to ɗan leken ku yi ƙoƙari ku abin nan. Waɗannan bayan Allah dai a fara da su saboda Allah, muna haɗa ku da Allah, ku bi duk hanyar da za ku bi ku ƙwato waɗannan, ku tsamo waɗannan mutane daga halin da suke ciki. Bala'in ya yi musu yawa. Ko dai dabbobi ake bugu irin yadda ake bugun su, abin ya ɓaci. Ku ji tsoron Allah ya kuma hukunta. Wallahi in ba ku sani ba, ku ji ta ga bakina, wallahi sai Allah ya tambaye ku game da haƙƙinsu. Wallahi sai Allah ya tambaye Muhammadu Buhari, sai Allah ya tambaye duk wani wanda adda haƙƙi na yayi wata wasa game da su bai ba, wallahi duk sai Allah ya tambaye ku. Duk wanda ke da hannu ga harkar tsaro, wanda ke amsa albashi ga abin da ya shafi tsaro, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Amma dai shi babbar tambaya shugaban ƙasa, commander in chief, shi adda babbar tambaya. Don duk sauran jami'ai they are answerable to him. Ƙarƙashi ne suke shige ba da ya ba da umarni yanzu ana yi. Duk wannan kwangaba kwanga baya shi ya ƙi ba da umarnin. To Muhammadu Buhari, ka ji tsoron Allah. In ba ga bidiyon ba, ka ce a sa ma bidiyon ka gani, ka ga halin da talakawanka suke ciki. Abin ya ɓaci.